Duk da yake muna cikin wani zamani da amana da alkawari suka yi karanci a tsakanin abokan hulɗa guda biyu, tsakanin miji da mata, tsakanin aboki da aboki, kai hatta tsakanin ɗa da uba, muna cikin wani zamani da za mu iya cewa amana ta yi karanci. To amma kuma kullum ba a rasa nagari, duk inda al'umma ta kai da lalacewa ba a rasa samun wasu 'yan tsirari waɗanda suke da adalci, suke da amana, suke da gaskiya, suke da alkawari. Wani labari wanda Malam Aliyu Rashid Makarfi ya ba da ya ɗauki hankalina. Wasu abokai ne guda biyu da malam ya ba da labarinsu waɗanda suka taso tun suna ƙanana har suka girma, kowannen su ya aure, suka haifi zuriya, amma kuma ba su taɓa samun saɓani a tsakaninsu ba. Sai dai a daidai lokacin da ɗaya daga cikin abokan ya ga wani abu yana so a wajen ɗayan, sai ɗayan ya shiga tashin hankalin da ya kasa cin abinci, ya kasa bacci. Menene ya tayar masa da hankali haka? Sannan wani abu ne wannan ya nema? Bari in sanya muku wannan labari da malam ya ba da, sannan daga bisani za mu faɗi darasin da muka fa'idantu da su a cikin labarin.
To malam, abin da nake so in faɗa malam, da mutumin nan ya taso, na riƙe maganar ne dan ka ji. Sai ya taso, sai ya zo gabana, sai muka gaisa. Sai ya ce min, malam, tunda ka zo nake son mu gaisa, amma ba mu gaisa ba sai yau. Jikina babu daɗi, ba zan bari a tashi ba, zan wuce gida. Ita ce gaisawa mu ta farko, ita ce ta ƙarshe. Na kiyaye fuskarsa, mun gaisa, saboda ya zo da kyakkyawar kama, kuma da ganin shi, ai kai da ganin mutum kai ka san, ai kai ka gane. Kana kallon mutane ka gane wannan. Za ga wani kamar ya fito daga aljanna, kuma za ka gan shi kamar ya dawo daga lahira. Wallahi malam, muka gaisa da mutumin nan, ina gajiya ba gajiya, ya mun addu'a ta alheri. Hannunsa da tsimi zazzaɓi, ashe ciwon ajali ne. Na yi sallah asubahi, sai aka kira ni aka ce min, malam, na ce na'am. Mutumin nan da ya zo taso ya gaishe ka, mai farar shaddan nan, na ce na gane shi. To Allah ya mai cikawa da daddaren nan, kuma ni ne mai sallah. Ranar 13, 14 da asuba aka yi sallah, 15, 16, 17. Da ya mun dawo karatun mata da safe, sai babban abokinsa sai ya zo wajena, ya kawo min ziyara. Ya ce jiya na yi wata magana a wajen tafsir, shi yasa ya zo ya magana nan da ni saboda abin da ya gani da idanunsa da kuma abin da ya faru da shi. Ya ce min yau kwana 4 wani mutum ya zo ya gaishe ka, kuma da safe an zo an sa kai mai sallah. Ya ce eh. Ya ce to tare muke tun muna yara. Ya ce sunansa Alhaji, tun muna ƙanana aka sami Alhaji. Ka san Hausa sukan ta faɗi wani lokaci lamiri ne suna sai ya bi mutum. Da aka sami Alhaji sai kuma Allah ya bai kuɗi. Shi kuma wannan malam aka sami shi wanda yake ban labarin, shi kuma sai Allah ya san mai karatu. Ko tunda wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi wancan mai kuɗi ne, wannan kuma mai karatu ne, amma ba su taɓa samun saɓani ba. Ya ce sama da shekara 50 suna tare, don mutane ne 'yan shekara 59 zuwa 60. Ya ce wallahi jarabawa da Allah ya akan mutumin nan ita nake so in gaya maka, in ka je wajen wa'azi ka faɗa. Na ce me ya faru? Ya ce ba mu taɓa saɓawa ba daidai da rana ɗaya tun muna yara. In yi min abu ina haƙura, in yi mai abu ina haƙura. Ka san duk inda ka ga ana abota an daɗe, to dole akwai fahimtar juna, kuma dole akwai mai kawaici. Da shi wannan malamin da bai da kuɗi yana da kuɗi, da alhajin ya guje shi. Shi kuma alhajin da yana da muguwar rowa da tuni ya zame. To amma sai suka ci gaba da zama. Ya ce shekara 4 matar shi ɗaya matata ɗaya. Kaji sun kusa shekara 30 da wani abu da mata ɗaya. Ka san duk duniya bai mai shan wahala irin mai mata ɗaya mata. Ai yana da ilmoma guda 5 wanda duk duniya ba mai irin sa malam. Kaga mai mata ɗaya ya iya ma yara wanka, mai mata ɗaya ya iya dafa indomi. Ko da yake bari abu wannan karatun tukuna. Kana ji ko malam? Wato ya ce matarsa ɗaya, matata ɗaya. Ya ce yau shekara 4 sai matarsa ta rasu. Garin haihuwa ta haifi tagwaye. Sai ta ciwo irin tsinkan tsinko ɗin nan, ya ake ce mashi na turanci convulsion ko? Sai ta rasu. Ya ce sai ya ɗauko yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ita yake bi. Mijinta ya rasu, dattijuwa ce tunda ta kai shekara 61 ko da biyu. Sai ta dawo gidan tana musu girki, tana kula da yara. Ya ce ya fi shekara 2 ina mai faɗa, ka yi aure. Kuma kullum kwanan duniya tun nan da matar ta rasu nan, dama ba inda nake zuwa a duniya sai gidansa, ba inda yake zuwa sai gidana. Nan ne wurin firarsa. Ya ce wallahi sai ya zo rannan gidana, muna gida, ya ce a ɗauko abinci. Ya ce ‘ya'yana 7, in ji shi wannan malam. Ya ce shida maza, ɗaya ce mace. Da yarinya ta kawo abinci, ka san akwai ‘yan mata Waɗanda Allah ya sanya musu natsuwa da hankali da tsafta. Ka san wata mace in tana tafiya alifun ba'un ta ko jimin ba ta kaiwa. Kuma baba take ce ma alhajin da ta zo ta kawo abincin ta ce da shi, baba, baba, sannu baba, ina wuni? To irin ɗan wani abu na ɗin kaga eh ce malam, wallahi tana faɗin wannan sai Allah ya kawo wata jarabawa. Ta koma cikin gida sai babanta ya shigo ya dawo fala. Yana zuwa sai ya ce da shi, Alhaji, an kawo abincin? Sai ya ce, ka ai malam yau akwai magana. Sai ya ce, me magana? Ya ce, so nake mai ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce sai gaba na ya faɗi. Ya ce ya haka? Ya ce wannan ƴar tawa ita zaka ban in aura. Ka matsa man ya aure amma baka taɓa tunanin ka ban yarinyar nan. Ban taɓa jin ina tunanin aure wani yarinya ba sai yanzu ta kawo abincin nan. Ya ce wallahi da ya faɗa wannan abincin da aka kawo ya ce ban ci ba. Kuma da na koma ɗaki na rufe ƙofa ya ce wallahi ban yi bacci ba. Ya ce ina son shi a duniya amma ina gudun kada in ba shi aure, auren ya raba mana abota. Ka ji abin da ke jin tsoro. Ba na son in mace in ba shi aure, auren ya raba mana abota. Ya ce, na ce to ai ƴarka ce, zan mata magana sai ka zo ka samu uwarta tunda mutumiyarka ce, tunda ka ga abota ta kai abota. Da ya je sai ya kira mahaifiyarta, ya kira babban ɗan sai ya kira yarinyar. Sai ya ce da ita wance, ta ce na'am. Ya ce na taɓa kiran sunanki tunda kika yi wayo? Ta ce a'a. Sunan mahaifiyarsa ya sa mata. Yana kiranta da sunan da ake kiran na kara ne, ya mata alkunya saboda baya son ya kira sunanta gatsal. Ka sa ma ɗanka suna Aliyu, kuma a ce Aliyu nan ne babanka, kawai ka rinka kai Ali dan ubanka ɗauko min butar. Ai bai kamata ba malam, ai bai kamata ba. Akwai masu yin haka fa. Ya ce to yau zan gaya muku wata magana. Magana ta farko shine babanki ya ganki ya ce yana son ki. Wani shi yasa na kira ki gaban mahaifinki da ɗan uwanki ku yi shaida. Ya ce abu na biyu kun san yadda muke da shi. Ya ce abu na uku, abin da ban taɓa gaya miki ba shine duk abin da nake da shi a duniya daga ƴan uwana zuwa dangi, ya ce uwata da ubana sun rasu. Ya ce wallahi babu abin da Allah ya ɗora min a zuciyata nake so kamar ki ɗan nan tashi. Ya ce ban taɓa samun wanda bana son ɓacin ransa irin ki ba. Allah ya jarabe ni da ƙaunarki. Saboda haka ki yi tunani ku yi shawara. Shi aure nufin Allah ne, idan kina son shi ne zan gaya masa. Idan ba kya son shi ma zan ce mashi a yi haƙuri, akwai wata magana zan mai wata dabara, zan mai wata hikima, saboda ba na son mu ɓata da shi. Babu abin da ba zai iya min a duniya ba. Yana rufe baki ce sai matar shi, sai mata wai yarinya sai ta ce da shi, to sai mai ba babanta ba ne, dama kishiya ce ai kuma ta rasu. Ni dama a jefa ta cikin kishiyoyi ne ta faɗa wannan. Saboda haka kaga ta nuna tana so. Yace shi, ya ce abin da ke gaya maka, ya ce in na gaya in na ɓoye ba zan ɓoye ma Allah ba. Yace ni ba na son auren saboda abotanmu za ta yi rauni. Ni na riƙa shi neman aure, shi riƙa neman aure. Duk lokacin da ya samu matsala da matar shi ni nake sulhu, duk lokacin da ya samu matsala da uwar yaran nan shi ke mana sulhu. Yace wallahi sai ta ce su suna so. Yace shikenan aka yi aure. Yace watan ta uku a gidansa, na dawo daga tafiya sai na tada ita a gida, ya mata duka a gidana, ta dawo gida. Ka san malamai sun samu mai dukan mace suna, idan ba da larura ba sunan shi wawa. Dan ba ƙarfin ku ɗaya da mace ba, ba hankalin ku ɗaya da mace ba, ba tunanin ku ɗaya da mace ba. Inda ba wance ba shine magana ta wuce gona da iri idan ta san za ta faɗi magana da ba zai iya control ba. Amma sai malaman suka ce ita kuma duk matar da ake dukanta, duk macen da miji zai ɗauke ta ya doke ta sunanta jaka. Tana ɗabi'a guda biyu, tana da masifar taurin kai a magana. Akwai matar da in ka faɗi magana ɗaya sai ta faɗi shida ko bakwai. To wani ta samu mai zafin rai sai ya doke ta. Da yana iya cewa na gaya miki bana son, ta ce to an yi ɗin. Mara tarbiyya kawai ta ce marasa tarbiyyan suna da yawa ai. Don sai ta cije wallahi ta ce suna da yawa. Ni ta Tudun Jukun ma na biyo, to uwarka tana Tudun Jukun shine take son ta nuna maka a cikin marasa kunya ma akwai mahaifiyarka. To kaga irin waɗannan matan sun fi kowanne mata hatsarin zama da su. Mata da ba a cikin vocabulary ɗinta babu sori, don wata baka isa ta baka haƙuri ba. Dole sai dai ka yi kawai taimaka laifi kuma ka ce ki haƙuri.
To ni annabi ne? Ni ba annabi ba ne. Ko ka taɓa jin annabi a Makarfi? Ai babu shi. To ya dai rake. To malam ya ce wallahi da na dawo gida aka ce na doke ta, ya ce sai ne bakin cikin da ya fi na auren, saboda ina tuna abin da nake gudu. Ya ce ban tambaye ta ba me ya faru, ban buga mai waya ba. Amma tun nan da ya doke ta dukan farko, ya ce har zuwa yau muka rage yin waya, muka rage mu'amala tun daga nan. Ya ce sai na ɗauko kiɗin mota na kira yayanta wanda na zauna da ran da na ce su shawara, na ce ka mai da ita gidanta. Ya ce ka san abin da ya sa ni haka? Ya ce a'a. Ya ce idan uba yana da rai, ya shi za ta yi yaji, ko an mata laifi ko ta laifi, ya ce ki zauna. Ya ce to in ka mutu ba za ta yi zaman aure ba. Ya ce bayan wata 4, tana da wata 7, sai ya kuma mata duka. Da na dawo gida, ya ce hankali na tashi, sai na kuma ɗaukaki na ce da yaron ya je. Ya ce idan na kalle ta tausayinta nake ji, shi ina jin haushinsa a cikin zuciyata kamar in kashe shi. Ya ce amma na ƙi nuna mata saboda bai kamata nuna mata ba, saboda muna tare da shi kafin ban ma san zan same ta ba. Ya ce dab da azumin bara ba na bana ba, saura sati ɗaya da 'yan kwanaki, ya ce na dawo daga wata tafiya, sai na dawo gida, sai na tadda ita jikinta duk jini, ya mata duka ya fafasa mata jiki. Ya ce to a raina sai na ce an gama. Ya ce ga mata da ƙannanta maza da yayyanta mazan da mahaifiyar suna ta faɗin abubuwa da ban taɓa ji sun faɗa game da mutumin ba. Dama bai da mutunci, abokin nan, baban nan namu, girma ka san matsala in ka ɓata wani rai, shi kuma a lokacin da yake ganin laifinka. Da suka gama bayani, ya ce da suka gama shawara, sai na ce ta taso mu je in kai ta. Ya ce wallahi rabo na da in kuka tun ranar da mahaifiyata ta rasu. Ya ce amma ranar na yi kuka kamar yana zai fita. Ya ce saboda yarinyar in ka ganta ba sai an tambaya ba, kai ka san ni na haife ta. Kaga magana ce ta Jafar dan Abi Talibi a cikin tsarin halittar da Allah ya yi, idan haifi maza 10 to 8 zaga suna kama da mahaifiyarsu. Ya ce haka Allah ya fi. 8 na mata an haife zaga mata sun fi kama da babansu. Ya ce sai na kama hannun yarinyar nan, na buɗe falon shi da niyyar tawa, to ka san ba sakwace da ƙarfin hali. Ya ce na yi hukuncin waga mutum jibga ta zan yi na koko. Ya ce wallahi ya yi niyyar shi ma ya fasa mashi jiki yadda ya fasa ma yasa jiki. Ya ce ina buɗe ƙofa sai na da shi yana kallo tare da ƴar tagwayen nan da mahaifiyarsa ta haifa ta rasu. Ya ce sai ya ci arzikin ‘ya'yansa saboda matakin hankali. Ya ce da ka faɗa ba a yi ma shugaba faɗa a gaban mabiyansa, ba a ma malami ya ƙure a gaban almajiransa, ba a ci ma magidanci mutunci a gaban iyalinsa. Wannan mataki ne na hankali. Duk lokacin da za ka yi magana da mutum ka rinka duba a ina yake. Amma ya ce sai na ƙyale shi. Ya ce wallahi yana gani na sai miƙe, duk jikin shi na rawa saboda ya san raina ya ɓaci. Ya ce na nufe shi in je in buge shi, ga yarinya tana kuka, kuma saboda su tayi min da hankali ko jinin sun ƙi bari ta wanke dan in gani. Ya ce sai na kamo hannunta da hannun hagu, sai na kamo hannunsa yana rawa da hannun dama, sai na haɗa su na ce riƙe ta. Bai san lokacin da ya riƙe ta ba. Ya ce sai na gaya mai, na ce wannan ‘yata ce, ni na haife ta, ba kai ka haife ta ba, matarka ce. Ina roƙonka don Allah idan ka kashe ta gobe ka kawo min ita zan mata sallah. Ya ce iya abin da na gaya mai kenan. Ya ce na rantse maka da Allah wata 11, wata 13 da yin wannan abin. Ya ce har ya koma zuwa ga Allah bai kuma zaginta ba. Har ya koma zuwa ga Allah bai kuma zaginta ba. Duk abin ta mai ya haɗi. Ya ce amma jiya sai ka faɗi magana, abu biyu ke sa a zagi mace, a doki mace ko a zage ta, taurin kai da baƙar ƙazanta. Ya ce na tambaye ta a yau da safe bayan na ji wa'azin nan, mahaifiyar ta ji wa'azin nan jiya da daddare, ita na gida tana ta kaba. Me ya faru? Sai ta faɗa min. Ya ce sai na ji kamar ka binciko waccan maganar. Kamar ka binciko waccan maganar. Ta ce da babanta tun ranar da ka zo ka kama hannuna, ka kama hannun shi ka haɗa, ka ce in ya kashe ni ya kawo ni makamin sallah. Ta ce tun daga ne so mazazzabi wallahi bai warke ba sai da ya mutu. Ta ce wata 13 wallahi babu ran da ya wuni da safiya za dare lafiya lau, saboda ya faɗa damuwa da sanin me yasa ya ɓata maka rai. Malam akwai aya cikin wannan ko babu?
To mu ɗauki darasi saboda akwai ɗalibai masu ƙarancin shekaru kuma suna da ƙwaƙwalwa mai kyau. Za su riƙe daga nan har shekara 50 in Allah ya mana tsawon kwana. Na ce maka mace mai taurin kai tana da matsala. Da zarar namiji ya ce ba na son irin wannan, ce ka yi haƙuri mai gida, don Allah ka yi haƙuri. To duk masifa faɗa shi zai sauka. Amma ba na so an yi ɗin ya za a yi ko ta yi tsaki. Ina ruwan wanka na in ka juya ka zuba min wani. Ina abinci na baka san inda ake ajiyewa ba ne? Ba na san rashin kunya ta ce ai gada aka yi. Ana yin waɗannan. Abu na biyu da yasa namiji ke jin haushin mace ƙazanta. Yanzu wata matar rabanta da wanka tun zaɓen Buhari na farko ba na biyu.
To ƴan uwa, a cikin wannan labari mun fa'idanci da abin da muka yi shimfiɗa da shi cewar duk irin lalacewar da zamani yayi ba a rasa nagari. Duk da al'umma ta gurɓace, wannan yana zaluntar wannan, wannan yana cin amanar wannan, ba a rasa wasu mutane irin mutanen da kamar ka ce waɗannan mutanen sun rayu ne a wani zamani na annabta. Daga cikin darussan da muka fa'idantu da shi a cikin wannan labarin shine haƙuri shi ke sa zaman tare ɗore. Duk irin yanda kuka kai da son juna da ƙaunar juna, to dole fa za a riƙa samun saɓani ko ya yake. Amma kuma a daidai lokacin da ƙaunar wanda kake tare da shi ta rinjaye a zuciyarka, to zai wahala ka kasa masa uzuri game da wani kuskure da ya maka. Haka lamarin yake tsakanin aboki da aboki, kuma haka lamarin yake tsakanin miji da mata. In ka so ka iya kiyasta irin haƙurin da ɗa yake yi da uba ko haƙurin da uba yake yi da ɗa. Wannan shine sirrin zaman tare, kowa ya haƙuri da kowa, haka ne zai bayi ga kaji an ce an ɗauki shekaru da yawa ba tare da an taɓa yin rikici ko wata hatsaniya ba. Yana ɗaya daga cikin darussan da muka ɗauka a cikin wannan labarin, babu laifi mutum ya auri 'yar gidan abokinsa, tunda ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri 'yar gidan babban abokinsa sayyidina Abubakar As-Siddiq na Aisha Ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha. Haka Sayyidina Umar dan Khattab, manzon Allah yana auren yarsa, ita ce Sayyidatuna Hafsa. Sannan Sayyidina Umar yana auren 'yar gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib wacce suka haifa da Nana Fatima wato Ummu Kulthum. Babu abin da auren 'yar abokinka zai ƙara tsakanin ku sai ƙara danƙon ƙauna, sai dai a wani lokacin aure yakan zo da rikici kamar da shi uban wannan ya ji tsoro kada rigingimin wannan auren su bayi ga rabuwarsu tsakaninsa da abokinsa. Tabbas akan yi irin wannan auren a wani lokacin kaga zumuncin ya ƙara ƙwari, yayin da wani lokacin kuma za ka ga saɓani ya zo, musamman idan shi mijin bai yi haƙuri ba sai kaga ya kai ga cin mutuncin wannan ya, wanda hakan zai kai ga farraƙar amana da amintar da ke tsakaninsa da abokinsa. To amma idan aka kai zuciya nesa aka yi haƙuri, matuƙar akwai tarbiyya, to hakan abu ne mai kyau. Yana ɗaya daga cikin muhimmin darasi da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine namiji bai fiye yi wa mace girma ba, ma'ana bai fiye yi wa mace tsufa ba, matuƙar ba wasu shekaru ya ɗauka da yawa da ya gajiya ba. Da wannan ne za mu fahimci cewa halittar ɗa namiji ta bambanta da halittar ya mace. A daidai lokacin da mace idan ta kai shekaru 25 zuwa 30 za ka ga ta fara canjawa, idan ta doshi 40 za ka ga ta sakwarkwace, za ka ga a daidai wannan lokacin wanda za ta aura kullum wanda ya bata tazara ne ba wanda ta bawa tazara ba. Shi kuma ɗa namiji ba haka ba ne. Galibi zaka samu ɗa namiji ya kai shekara 50 60, amma yana da damar da zai iya auren mace mai shekaru 15 20 ko ƙasa ma da haka. Ɗa namiji yana da wata baiwa ta halitta wacce ya mace ba ta da ita, kamar da ya mace tana da tata baiwar da ɗa namiji ba shi da ita. Yana ɗaya daga cikin darussan da za mu iya ɗauka a cikin wannan labarin shine ɗan adam duk inda ka kai da saninsa da jimawa tare da shi, to akwai ɗabi'unsa da suke ɓoye a gare ka. Kasancewar kowane ɗan adam zai mu'amalance ka ne daidai da mu'amalar da ta haɗa ku da shi. Akwai mu'amalar da bata shafe ka ba, wasu ta shafa. Misali, alaƙar mutum ta cikin gida da matansa, galibi ɗan adam baya iya fahimtar yaya ɗabi'un abokinsa suke, mata su suke da damar da za su iya gane matsalar ɗan adam ta wannan fuskar. Haka ɗan adam yana da wata matsala wacce shi da kansa ya san yana da ita, duk duniya ba wanda ya san da wannan matsalar sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa mutum tara yake bai cika goma ba. Yana ɗaya daga cikin muhimman darussa da za mu ɗauka a cikin wannan labarin shine duk kirkin ɗa namiji idan mace tana masa wasu ɗabi'u irin su taurin kai, irin su ƙazanta, yana iya tashi daga mutumin kirki ya zama mutumin banza. Duk da kasancewar a zahiri wannan bawan Allah mai dukan mata ne, to amma kuma idan muka koma muka bibi labarin za mu samu cewa matarsa ta farko babu wata hatsaniya da ta haɗa su, mutuniyar kirki ce, sun zauna lafiya, babu irin waɗannan tuhume-tuhumen game da shi. To da wannan za mu gane cewa gyaruwar ɗa namiji tana da alaƙa da gyaruwar matarsa, kamar yadda gyaruwar mace take da alaƙa da gyaruwar ɗa namiji. Da haka wajibi ne mata su kiyaye su zama masu sauƙin kai ga mazajensu, kuma su zama masu tsafta, masu kulawa. Yana ɗaya daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa wasu suke gudun auren zumunci. Domin auren zumunci da yawa za ka ga wasu iyayen ba sa so, ba wai ƙin mutum suke ba, a'a, lalacewar zumunci ne ba sa so. Kamar yadda wannan mutumin ya kyamaci Auren 'yarsa da abokinsa don gudun abin da zai biyo baya na lalacewar abotarsu. Kuma ƙarshe abin da yake tsoro ya zo ya faru, har abin da yake gudu yake nema ya faru shine a samu rabuwar kai tsakaninsa da ainihin abokinsa. To amma dai daga bisani yayi nadama, ya rusuna. Wataƙila dalilin kamuwarsa da cuta shine nadamar abin da ya riƙe wa 'yar gidan abokinsa, har hakan ya bayi ga ƙarshe ya rasa ransa. Allah Ubangiji ya kyauta. Waɗannan su ne 'yan darasan da zamu fa'idanta da su a cikin wannan labari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon yi wa 'ya'yanmu tarbiyya ta gari, ya ba mu lafiya da zama lafiya a cikin dukkan lamuranmu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.